Wannan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ba.
Umma.
Ina tunanin.
Umma, ki haƙuri. In Allah ya so ya yarda za ki tashi. Babu komai. Yanzu ma na fito ne da takardar magungunan da aka rubuta nake so in je in samu.
Abu da ma kamar shi.
Ba komai Umma, bari in je nan takardun makaranta na ne, akwai ɗan dabaran da nake so in yi da su. In Allah ya zan samu magani da su.
Bari da kuma ka ga wannan, ina ganin wannan kowane irin ciwo ne na ƙirji ko ulcer, ba abin da ba zai yi ba maganin nan insha Allah. Amma kuɗin ka naira 450.
450. 450. Ɗan labai, taimakon da za ka mun guda ɗaya don Allah. Wannan takardun makaranta na ne, domin gaskiya suna da amfani a wurina sosai. Ka ajiye su a wurinka. Zan je in kai mata magani nan da kwana 1 zuwa sati 2. Idan na samu sai in kawo maka, sai in karɓi takardun.
Wannan takardun makaranta? Ka ga wannan takardun? To ni ko kai ko ni ma kaina na ina da su. Ajiye su ne a gida. Ni kaina sai da na je na nemi aiki. In za ka je ka nemi aiki kowane iri ne gara ka je ka nema. Dan sai da na ajiye su a gida na je ni ta ku. To da kuɗin makaranta na haɗa wannan sannan na zo. Likita ne ni da ka gani sosai. Amma ba aiki. Gwara kawai da shawarar da nake son baka, gwara ka je kawai ka yi aiki kowane iri ne ka samu kuɗi. Amma wani wannan ai wani duk ko na samu ka yi. Ba zan karɓa ba kawai ɗan gaya maka.
Wannan shi ne abin da ya kawo ni wurinka.
Kai yaro, za ka haɗu da arziki, amma kuma zan haɗa ka da sharaɗai. Ka tabbatar za ka bi wannan sharaɗan. Idan ba za ka bi sharaɗan ba, ka tashi ka tafi.
A'a, zan bi.
To, uban ya kuwa uban ɗan gata,
A shaka akwai lahira uban ƴan banza. Uban ya kuwa uban ƴar gata, a shaka akwai lahira uban ɗan gata. To, to, za a gaya masa. To, to, kana ji na?
Eh, ina ji.
Ina ji. Duk yarinyar da ka fita ka haɗu da ita, ita ce sila arzikinka. Idan ta maka magana ka amsa, sannan kuma kar ka sake ta haɗu da wani namiji a duniya magana ta haɗa su a tsakaninsu, bare uwa uba kuma su sadu. Idan dai har ka bari wannan ta shiga tsakaninsu da wani, to ka shiga uku, ka lalace. Kai da arziki ba kai ba arziki ba kai ba samu, don ita ce silar arzikinka, ita ce silar rashinka, ita ce silar duk wani walwala da za ka samu a duniya, ita ce sila.
Wace namiji ba zai mata magana ba ko ya kula ta? A gaskiya ba zan iya ba.
Eh, in gaya maka dokoki ka ce ba za ka bi ba, don ubanka waye kai?
Don Allah ka yi haƙuri, ni ba zan iya.
Kuma ka san ba za ka bi doka ba, ka shigo mahallina. Kuma ka bari na kasa magana, na aika manya-manyan gaggagaggan aljanu na duniya na kasa baki ɗaya. Na zo na gaya musu irin halin da kake ciki, suka amsa. Ka tozarta ni, ka tozarta ni in ubanka sai ka bi. Wal ko kusa sai ka bi, billahi nasi sai ka bi. Ta cika ban waje. Kuma kar ka fita da gaba da baya za ka fita. Annabi ne, algogo ne, alhayi ne.
Amma fa ki sauri ba, saboda kin san zai iya nema na kowane lokaci, saboda wannan lokacin shaf shaf za ni ne ko me ba. Ki sauri mana. Ai ba sai ni wanka yanzu ba ma tukunna, sun ne shaf shaf. Kai ke. A daki sauri shaf shaf yanzu ni idan.
Bayan na fita daga nan na haɗu da wannan yarinya, kuma ta yi man magana na amsa. To sai dai rashin sa'an da na yi, wannan yarinyar karuwa ce. Kuma kaga karuwa babu yadda za a ce ka hana ta mu'amala da namiji. To shine na ce ni bari in zo in gaya maka gaskiya, na fasa, ba na son kuɗin, ba na son arzikin, kawai ka na fasa.
To, na ce to, karuwa ce ko? To ba karuwa ba, in kururuwa ce. Wannan yarinya ita ce abokiyar arzikinka. Kuma daɗin daɗawa kar ka sake a sadu da ita. Kar ka sake wani ɗa a duniya ya sadu da wannan yarinya. Daɗin daɗawa kuma har kai ma kana kallo na ido na uban watan da har kai.
Waye ni? Wa kuma na zo nema a nan gurin? Maya na zo nema?
Maya, Maya. Ok, to, ina so in kafa maka doka da sharuɗa. Kada in sake ganin ka a ƙofar gidan nan. Kada in sake ganin ka a ƙofar gidan nan. Kada in sake ganin ka a ƙofar gidan nan. Ka ji so uku, idan na sake ganin ka zan ba likitoci aiki a kanka.
Waye kai? Kuma ɗan gidan uban waye kai?
Ni kike tambaya ɗan gidan waye? To kai ɗan gidan waye?
Ni? Ni ne Salisu Chali. Ɗan gidan Alhaji mai kuɗi a Dara.
Oh, shi ne babanka? To da kai da babanka da danginku gaba ɗaya ba bakin kawai kuke a hannuna ba. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ci gaba da gashi. Maya, waye wannan wanda yake jiran ki a waje? Waye shi? Me ya zo yi a wurinki?
Kai malam baraka ji. Zaluncin naka ya ishe ni haka ne. Kai ba ubana ba, kai ba wana ba, me yasa kake son shiga rayuwana ne?
Ni ke tambaya haka? To bari in gaya miki alaƙata da ke. Maya, ke ce ruhina kuma jigon rayuwata. Rabuwata da ke zan iya samun mummunan haɗari a rayuwata. Saboda haka, duk wanda yake so ya raba ni da ke, zahiri ko baɗini, zan halaka shi. Sannan a baya, duk waɗanda suke zuwa suke miki magana a kaina, ko na sani ko ban sani ba, da samarinki da suke zuwa wurinki, ne musu magana suka ƙi denawa, ni na hallaka su, wanda bai gan shi ba ni na ɓoye shi kuma ni na ɓatar da su. Saboda haka, idan kin ji, yi miki amfani, idan kuma baki ji ba, to za a ci gaba da gashi, za a ci gaba da gashi, za a ci gaba da gashi.
Ai gara ma ki daina. Kashe waya domin ki saboda baya so ya ji muryarki.
Ai to ko in dai ni ya kashe waya daga kai na daina kashe wata ya mace waya. Kuma wallahi yanda ya tsamanta ni sai na tsamanta shi. Ai dole ne alƙawari ne. Da wallahi ba a taɓa mu a kwana lafiya.
Gara ma ki ƙyale shi wallahi.
Maya, me yake faruwa?
A gaskiya Halima, na gaji da abin da baba yake.
Ke kin ji wani sabon salo. Wannan baba ya zama miki masifa, ya zama miki bala'i. Babu abin da zaki tsakaninki da shi sai addu'a.
Amma a gaskiya ni ina ganin cewa irin masifan da baba da bala'in da yake jawo mani zai iya janyo min wata ciwo. The best thing da zan iya yi shine
Maya kenan. Ai masifar da zaki haɗu da ita in kin tafi, gwara zaman ki yafi miki alkhairi.
Ai ba wata haƙuri, haƙuri na ya ƙare. Barin garin nan shine alkhairi a tattare da ni.
Maya, me zai hana ki kai shi ƙara wurin hukuma?
Police station na nawa kuma? Babu police station ɗin da yake cikin garin nan da ban shige shi ba. Duk police station ɗin da na je, idan ban tadda shi a gun ba, to tabbas zan tadda yaran shi a gun. A guje nake fita. Kada ma su gani balle su san na zo police station.
To in dai haka ne ki kwantar da hankalinki. Ina ce kin san wannan Inspector Dalha, kin san saurayi na ne. Ki kwantar da hankalinki dai zo. Don ma mishi bayani ko ma me yake faruwa. Bari ma mai flashing dan zai buɗe.
Kuma shi ma akwai na gaba da shi wajen iskanci.
I don't think akwai wani police ɗin da zai iya wani abu a kan shi.
Kwantar da hankalinki.
Ke ke ganin haka? Ni na gaya miki kuma akwai da za su yi maganin sa. Wallahi na shi wasa ne. Ki kwantar da hankalinki, Maya.
Kar fa ki manta hukuma.
Okay. Babu komai. Ina buƙatar ta. Amma trailer ɗaya nake so saboda ina da inda zan raba ta. Amma fa ka sani idan mutum ya cuce ni ba na ɗaga masa ƙafa. Saboda haka in dai ka tabbatar cewa 'yar joka ce, to ka kawo min, ina so. To shikenan. Ok, to ka ci gaba da gashi kawai. Eh, ina jira. Ok. Damisa.
Baba, ai gaba ɗaya babu kowa a gidan, sun fita.
What? Ba a gaida gidan ba? Ba kayan ta kuma?
Alamun cewa ma sun dan duk kayan su ma har sun zuzzubar da wasu a hanya. Sun ɗeba kayan su.
Ba damuwa, ba damuwa.
To shi kenan. Ta.
Mugu. Eh, kana ina ne? To shikenan, abin da nake so da kai. Maya ce ta tattara kayanta ta bar gidanta ta gudu. Na tabbata cewa yanzu bata bar garin nan ba. Duk inda take ka je ka nemo min ita. Za ku haɗu da su da masa a nan bayan marhaba. Ok, dan Allah.
Yawwa.
Yawa, Hajiya, ina za ki je ne?
Anguwa za mu je, drop nake so zan ɗauke ka, nawa zan baka?
To, wani awa?
Eh.
To ai kawai Hajiya da abin da yake bari ai shi kenan. Yawa. Ai, ka shiga. Hello. Hello. A ci gaba da gashi.
Suya sai ranar sallah. Eh, ba zan samu damar zuwa ba. Na samu drop ne one hour. Ka san na gaya ma in na samu drop din dama zan yi ma magana ba? Eh, to yanzu na samu drop. Suya sai ranar sallah.
Maya, ina kika shiga? Ina yake da niyyar zuwa? Ashe duk irin sanda nake nuna miki, ashe za ki iya guduwa ki bani? Kin san cewa idan kika gudu kika bani, kin san ilimin matsalar da zan shiga a rayuwa? Kin san irin izayar da za ki bani a ciki? Daga yau, tun da abin na ke zama haka, na yanke miki hulɗa da duk wani mutum da kika san kina mu'amala da shi. Sannan kuma aure na da ke za a yi shi nan ba da daɗewa ba. Kuma na yi miki katanga da ƙofar ɗakin nan, ba ma waje ba. Ba za ki sake fita ba har sai an ɗaura aure na da ke. Saboda haka yanzu za a ci gaba da gashi.
Tashi! Kuje, gurin. Kuje mana!
Damisa! Mangal. This is power.
Baba, ai da gaske ne auren Maya za ka yi?
Maya. Rayuwa ta ce.
Yes.
Wannan sabuwar hanya ta kawo mana nasara, nasarar kuma da ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Saboda haka ya sa muka haɗa a nan muke farin ciki. Ga kuma ci, ga kuma mu. Idan akwai wata matsala, ya kamata mu santa tun yanzu kafin kowa ya koma inda yake.
Gaskiya ne wannan. Wato ni dai a ɓangare na da ni da yarana ba mu da wata matsala.
Kuma idan da akwai matsala ma zan ce guda ɗaya ce kawai. Saboda wani sabon police commissioner da aka kawo, na lura yana nema ya saka mana ido akan harkar. Shi ne nake tunanin mu samu ɗan wani ƙulli sai mu jefe shi da shi. Ko yaya?
To ka kawo shawara. To kana ganin aka bashi miliyan 2 ya ishe shi?
Eh, miliyan 2 ta isa. An ba shi shi kenan. A mugu, na ga bakin ka yana motsi. Hakika akwai magana.
Magana kai, matsaloli ma. Sai magana kaso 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 ake ta yi. Ni ka san waje na sai in ka zuwa a zazzabtare. Yaushe za a ce ba matsala? Akwai matsala.
Mugu, ya kake so gaya mana ba daɗi? Ka manta kuɗin da banki suke binka? To idan muka karɓo ribar ka, ita ake rabawa biyu, a baka rabi, a kai wa banki rabi. Saboda muna gudun wata matsala. Idan matsala ta sake faruwa irin ta baya, ka san sakamakon ka. Ba sai mun furta maka.
No, ka gane shi duk abin da ake so bayani yana da daɗi. Da an mun wannan bayani na kaso ga inda yake zuwa, aka ga mai kaso ne mun ce. Babu. Kuma ai tun farkon haɗuwar mu ta baya, ɗayan mu ba zai kashe kowa daga cikin mu. Kowa shi ne.
A mugu, ya kake yawan kawo maganar ɗayan mu ba zai kashe ɗayan mu ba? Kana yawan firgita. Shin kai ba smart ba ne?
No, ba haka ba ne. Ka san magana promise, promise.
Ci gaba da gashi.
Suya sai ran sallah.
Baba, ka iso ne?
Ya ka san ta magana ka ba jira.
Ya aka yi?
Normal. Normal, maintain, baba.
A ci gaba da gashi.
Suya sai ranar sallah.
A ci gaba da gashi. A ci gaba da gashi. Ba kuwa ne?
Ɗan mage.
Yes, sir.
Don baki sa. No, maintain. Maintain, maintain. An kwaɗa namu rai da kwaɗayi, shi da ba za a bari mu mai da ba. Kwaɗai ne. Kwaɗai ne wallahi, kwaɗai ne.
Za ka gurgunta? Maya, rayuwa ta ce. Abin da kake son aikatawa kuskure ne.
Kwaɗai ne baba, wallahi tallahi ba zan saki ba.
Kar ka manta, ka san takina da kirarina. Ban ƙyale majiyaci ba, ballantana mai lafiya. Saboda haka yanzu zan aika ka lahira.
Ka tuna mun yi alƙawari tsakanin mu tun haɗuwar baba. Babu wanda zai kashe wani.
Ci gaba da gani. Ci gaba da gani. Damisa. Ba ni na kashe ka. Ban kashe ka da hannuna ba, karya alƙawari ba. Ci gaba da gani.
Siyasar sallah.
Ina Maya?
Tashi, kai ne kana kwance ana tauce. Kai da kai ba uwa ka tafi ka raka ta ba.
Ce rayuwata. Ta ce rayuwata. Na ba ku awa ɗaya. Ku nemo Maya duk inda take. Idan ba haka ba, za ku ci gaba da gashi.
Da ya miki, Ubangiji Allah ya saka miki. Kai kuma Allah ya maka albarka da ka ceci rayuwarta.
Umma, sai ki tambayi sunanta dan na tambayi sunanta amma ba ta faɗa min ba tun a chemist.
Yan ya sunanki ne kuma daga ina kike?
Sunana Halima. Asali na 'yar Bauchi ce. Iyayena ne suka rasu. Kuma ƙanwar mahaifina tana azabta min, shi yasa na zo.
Allah ya ji kansa ya gafara. Allahu akbar. Hali dubu wanki. To ba wani abu. Insha Allah za ki zauna nan tare da mu, kin ji ko? Har kafin Allah ya baki lafiya sai kuma mu san me za a yi.
Umma, ina ganin ya kamata sai an ɗora mata wani abu wanda ta ci ko?
Abin da ya dace kenan. Idan na ma ɗan ɗora ina jira ne kawai in je in duba sai in gani. Dan na san yanzu yunwa take ji ma da gani ga wannan wahala.
Eh,
Sannu kin ji?
bari mu fita in ɗan samo mata wani abu mai ɗan sanyi sai ta sha ko?
A ɗan so mata lemu mai ɗan sanyi haka. Ai za ki sha ko? A haɗo da ayaba.
Ina kuka je ne laja, da wa kuka je ne laja, da wa kuka dawo laja, din din laja.
Zangina.
Baba,
Wai babu yadda za a kautar da wannan abun ne akan wannan yarinyar? Yarinyar nan ba zan iya kare ta daga wani namiji ba. Yarinyar nan ba mutumiyar arziki ba ce, saboda haka ni kawai a kautar da wannan abu. Idan ba haka yanzu ba ta gabana ta gudu. Idan ba na gani ban ganta ba ta gabana, ya zan yi in tare ta daga wani namiji? Kawai ni abin da nake so yanzu a gyara wannan abu.
Kai baba, kana jina da kyau? Baba, da zan gaya ma abin da mutanen nan ake ciki yanzu akan wannan yarinya, da sai hankalinka ya tashi, in hankalinka ya yi dubu da sai ya tashi. Kuma daɗin daɗawa baba, abin da nake so ka fuskanta yanzu, duk yadda za a yi, kar ka sake kwana 15 ta wuce baka je kun haɗa ido da wannan yarinya ba. Idan kuwa ba haka ba, baba, ka san maganganun da na gaya maka a baya na haula idan za ka shiga da cikin bala'i da masifa, to za ka sadu da su. Saboda haka duk yadda za a yi, ka je ka nemi yarinyar nan nan da kwana 15 ku haɗa ido da ita. Idan ba haka ba, duk waɗannan abubuwan da na gaya maka sai sun zagaye ka. Kuma babu sauƙi, kai da sauƙi har abadan abidina. Duk duniya ba mai ma maganin wannan abin sai ni. Laja, laja, laja.
Halima, ki daina kuka. Ina so ki faɗa min inda Maya ta shiga.
Wallahi ban ganta ba. Wallahi rabona da ita tun a
Ki kwantar da hankalinki Halima, babu abin da zan yi miki. Taimaka min zaki, ki gaya min inda ruhina take, ganina kuma rayuwata. Idan kika yi min haka, kin taimaka wa rayuwata.
Bashir!
Maya, Maya, Halima, Maya ce take kiranki. Idan kika ɗauki wayan nan, ki tambaye ta inda take da unguwar da take da garin da take. Idan kuma kika kuskura murya ki ta rawa.
Hello. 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 Eh? Maya, kina ina? Kina Kaduna?
Unguwar Dusa. To zan kawo miki ziyara insha Allah.
Halima, za ki iya tafiya, amma zan gargaɗe ki. Idan kika kuskure sai ki faɗa wa Maya cewa mun san inda take. Wannan 'yar uwar taki da na hallaka za ki bi ta. Saboda haka ki gum da bakinki. Idan kuma kin ƙi, za ki ci gaba da gashi. Za ki iya tafiya.
Ɗauki wayar ki tashi. Ajiye wayar.
Hello.
Hello. Baba ke magana.
Ya baba.
Za ka iya tuna wata yarinya da muka ɗan yi ƙware-ƙwaren fati da ita? Mai suna Maya?
Ok, Maya na gane ta.
To Maya ta gudu daga hannuna. Saboda haka ina neman taimako a wurinka. Ta shigo cikin ƙasarka. Ma'ana ta taho Kaduna. Tana unguwar Dosa. Saboda haka ka taimaka min duk inda ta shiga a kawo min ita nan wurina. Saboda in ban ga Maya ba nan da kwana 10 na cikin matsala. Rayuwata na cikin matsala kuma komai zai iya faruwa.
So to shikenan. Kaga damu. Zan sa yara su ɗauko ta. Kuma za su kawo ta nan inda kake.
Na gode. Ci gaba da gashi.
Suya sai ran sallah.
An fitar da ita ta inda aka shigo da ita.
Labaran. A yau ne muka samu labarin cewa shugaban karamar hukumar Zaita Honorable Abubakar Ilyas Mukwai ya kai ziyara makarantun Islamiyya da ke haurin Dinya, inda ya ba su gudunmawar naira 200,000 don siyan kayayyaki da littattafai da alli. Sannan kun samu labarin cewar a yau ne za a goga tsakanin kulab ɗin Real Madrid da kuma kulab ɗin Arsenal United, wanda za a yi bugawar ƙarshe, wato zagaye na ƙarshe tsakaninsu a wannan kofi na Champions League da ake yi.
In kallon ki ne?
Eh mana.
To dama akwai magana da nake so in faɗa miki. Da Allah, kina da aure ne kafin ki zo nan ko kina da saurayi?
Matsalar da na gaya maka ya sa na baro garin nan. Ba zai bar ni na yi saurayi ba, ballantana har na yi aure.
To dama wata magana nake so in faɗa miki. Ina fata ba ki damu ba.
Ai ba komai.
To dama dai kin san halin rayuwa. Yau kana zaune da mutum, kun shaƙu da shi kuma na yi zamantakewa ku kin gane?
Ban gane abin da kake nufi ba. Me kake nufi?
To gaskiya dai a taƙaice irin na kamu da son ki, kuma kin san shi so yakan shiga cikin fata, ya ratsa ɓargo, ya shiga cikin zuciya, ya kane kane a cikin zuciya. Kuma gaskiya maganar da nake miki yanzu, Gaskiya ina son ki zama matata. Ko da yake bari in baki time sai ki ɗan yi tunani a kai ko? Sai ki nazari a kai, sai ki faɗa min. Eh?
Ana cigiyar wata yarinya mai suna Maya wadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Ita dai Maya fara ce mai matsakaicin tsawo, yar kimanin shekara 22. An sa duk wanda ya same ta ko wanda ya ji labarin inda take akwai kyauta mai tsoka ta kimanin miliyan 2.
Lafiya? Ko dai wani abu ne ke faruwa?
Ba wani.
To, kin yi tunanin?
Na amince.
Lafiya? Me haɗin ku da ita?
Mun zo ne mu tafi da ita.
Ku tafi da ita? Ta ku ce ko ƴar uku ce ko na abu?
Mun zo ne mu tafi da ita da ƙarfin tsiya.
Za ka faɗa mu ce ko ba za ka faɗa ba?
Na zub da saƙon har takalmina ma ni ban samu na.
To ya za a yi haka kawai baka san mutum ba, ko da kin tsokane su.
Wallahi ban san su ba, Allah ban san su ba.
Lafiya? Yaya?
Ke, me haɗa ki da wannan suka biyo ki?
Wallahi ban san su ba.
To amma haka kawai suka biyo ki?
Wallahi fa na ce maka Allah ban san su ba.
To tunda ta ce bata san su ba, ka rabu da ita mana. Yanzu haka irin kawai samarin nan ne na yanzu. Ba dama su ga ƴar kyakkyawa ne sai su dinga binta. Ke ma ai da laifinki, na ga miki idan za ki fita, ki ringa saka hijabi, kina da hijabin ki. Ki ringa ɗauka kina sa dogon riga ki saka hijabi ki in kina cikin gida ne babu damuwa. Ni kaina kin ga ina cikin gida gashi ban sa hijab ba, amma in zan fita kina ganin irin shigan da nake yi. Sai ki dinga sa dogon rigar ki da hijabi ki, amma kin fita haka ba dole su biyo ki ba. Kin sa kayan ki dogo, kin sa hijabi, wa ma zai san budurwa ce ki. Kin ji ko? Ba su daina ke ki ba.
Ni abin da ya bani mamaki kuma samari guda uku, katifa guda uku.
Ina ji dai kawai iskan gari ne. Shi ne ba na abu tunda ta ce bata san su ba to bata san su ba ne kawai.
Oga, yau mun haɗu da halitta.
Mun haɗu da halitta. Ina take?
Oga, ta gudu. Mun bi ta. Ta shiga wani gida. Muka bi ta, ɗan uwanta ya fito.
Ta gudu. Ta gudu. Mun bi ta.
Ɗan uwanta ne ya fito, oga.
Ɗan uwanta ne ya fito. Ta shiga wani gida. Ɗan uwanta ya fito. Ɗan uwanta ko ƴan uwanta?
Ɗan uwanta.
Mutum ɗaya. Ku uku. Kar ku manta ku taurari ne masu wutsiya, waɗanda ganin ku babu alkhairi. Ba mutum ɗaya ya gagare ku. Ina su kunfiyo? Ya mutu. Yes. Kun yi ƙoƙari. Ku uku, mutum ɗaya ya kore ku.
Ko da ke ba wannan da ɗan kayan wanda aka ɗan saba da na al'ada, idan muka ɗan samu nutsuwa a tattare da su, sai mu sallah mu gode wa Allah, sai kuma gani abin wannan abin.
Kai dakata, bakwaran ba gidajen tarbiyya. Bana son ka, bana ƙaunan ka, bana kuma ƙaunan mai ƙaunan ka. Don haka ina tabbatar maka da cewa idan har baka sauwaƙe min ba, daga nan zuwa da safe wallahi tallahi sai ka yi da na sani.
Fido su ne ɗan kalamin da nake faɗa, me haka?
Damisa. Ba za ka faɗi ba. Mangal. Godiya nake da ceto raina da kuka yi. Kun ganta nan ba ta so na. Ba ta so na. Maya, mene miki ba kya so na? Kin gwammace in halaka? In bar duniya? Yanzu na fara son duniya. Ba ni balance. Ci gaba da bai. Okay. Dama kake tare mata?
Eh, ni ne ƙaramin azzalimi maganar jarumta akan mace. Ba a san jarumi da rigima da mace ba, ko ba a san jarumi da yakan mai rauni ba. In dai ka cika namiji, ka saki dantse, ka taki namiji, namiji da ke ka.
Hey! Kai solo biyo, kare 'yan mata. Karen da baya jin kuwa, ya za a yi ya kama naman daji? Ba zai yiwu ba. Ni ke sa namiji gudu kamar mace. Haka zalika ni ke sa namiji gudun mutuwa kamar ɗan maraki. Yaro, ka sha bakin ruwa ne, ka zo a sirka ma?
Kai idan ta yi da ganin tsohuwar kuka, ka san ta wuce runguma sai sara. Duk Yanayi baya faɗin yanayi, sai dai aikata. Ba a yi sai an saba, ko an saba sai an daure. Magana kayan banza ce. Namiji isan ƙasa, ƙasa ta san shi, shi ne magana.
Bankal, a ci gaba da gashi.
The defense clear.
Rayuwarka. Tabbas ita ce rayuwata. Na ga kana nema ka gigita min rayuwa, saboda haka yanzu kai zan kashe.
Zangina. Kai, uban ya kuwa uban yar gata, a shaka akwai lahira uban yar banza.
Zan mutu. Maya tana can, zai tafi da ita. Zai tafi da ita ya aure ta. Ka kashe ta ko shi dukansu.
Ka ce ne baka da hankali, mahaukaci ne kai. Sai da na gaya ma sharaɗai, kuma ka ƙi bin sharaɗai. To bakin alkalami ya riga ya bushe. Ni ne abu yake a hannuna kuma na gaya ma sharaɗai ka karya sharaɗai. Babu ruwana.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. To wallahi ba zan mutu ni kaɗai ba.
Na fi ƙarfinka. Ba ma kai ba, duk wani wanda ka sani mahaluki a duniya, wala mutum wala aljan, Wala shedan, wala almatsutsai, wala alturerai, hatta su tururai na bukara.